To, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan duba wasu manyan batutuwa da suke faruwa a Najeriya a farfajiyar siyasa har ma da ɓangarorin rayuwa daban-daban, inda ko muke gayyato ƙwararru da kuma masana daban-daban da muke wato burin mu ilmantar tare da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To, a yau kamar kullum a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi a mutuwar Buhari, shugaba Tinubu da kuma makomar jam'iyyar APC din a Najeriya ko kuma arewacin Najeriya a 2027 da ke tafe, wanda kuma a yanzu haka mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasan nan wanda shine shugaban wannan wato ƙungiyar nan ta Supervisory Councilors na jihar Katsina baki ɗaya, sannan kuma a halin yanzu shine shugaban ƙungiyar matasan 'yan kasuwa masu goyon bayan Bola Ahmad Tinubu, APC din da kuma shi Bola Ahmad Tinubu a 2027, wato matasan 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda ba bako bane a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. To kuma shine har ila yau dan galadiman Bebejin Katsina a fuskar sarauta kenan. To Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci.
To madalla. A kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu fara da jajanta maka a matsayinka na ɗan asalin jihar Katsina, wanda ma ka taɓa jagoranta wata ƙungiya ta yaƙin neman zaɓen Dikko Jobe a 2023 a jihar Katsina. Shi wannan gwamna ya samu haɗari wanda 'yan Najeriya sun nuna alhini da dama, an nuna wato musamman ma irin ƙoƙarin da gwamna ya yi a lokacin jana'izar nan, kuma ma daga hanyar Daura zuwa Katsina ya samu wannan. Duk da dai na ga wani bidiyo da ya yi cewa 'yan Najeriya su kwantar da hankalinsu, amma ya kuka ji da wannan haɗari, kuma kamar yanzu kamar wani hali ake ciki?
To alhamdulillah, abu ne wanda irin wannan hadari za mu iya cewa ya zo a wani yanayi wanda ba a yi tsammani da dama. Shi hadari, kamar yadda aka kira shi hadari, bai taba zuwa in an shirya, he ya zo A lokacin da ba a shirya ba.
ba a shirya.
To alhamdulillah, Allah ya kawo jarabta, kuma da izinin Allah ya kare, abin ya zo da sauƙi. Kuma bisa yadda yan uwa suke ta nuna alhini da kuma yi ma shi mai girma gwamna addu'a, to hakikan muna godiya da irin wannan kulawai da kuma nuna irin soyayya ga shi mai girma gwamna da kuma sauran yan uwa da suka samu rauni wanda suka yi aka yi hadarin tare. Kuma hakikan mun samu mun kaɗu sosai bisa jin wannan labari marar daɗi, diba da yadda shi mai girma gwamna ba dare ba rana ba ya bacci, kullum yana Daura, Bisa ga wannan abu da ya faru na rasuwar shi tsohon shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari, Allah ji kanshi. Wannan abun ya sanya ba bacci. In ana Katsina, za a zo Katsina a tarbi baki, a koma Daura, a koma can. Wannan dalilin ne ma ya sanya cewa ya ga cewa yawan tahiya da kwamba yana shan mai, shi ne ce kawai kuma a ɗauki mota biyu ko uku kawai a riƙa tahiya da su, kaga an rage wahalar shan mai da sauransu. Amma in ba dan da haka a ce cikin kwamba ne ke ai da Allah na tuba, astaghfirullah.
Allah kaɗai ya
san wahala a ce wani ya taho da mota ya je har
Oho, har ya gaskiya ne, saboda suna da control da tsare-tsaren tafiya ƙwarai da gaske.
Amma dai ba da irin wannan zirga-zirga kuma na shi, ka san shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda mutum ne wanda yake son shi dai ya ga dai ya daidaita rayuwar shi da talaka da ta talaka. Bai son a ci yau an yi wancan an kashe, a'a, a dai abin da za a samu sauƙin rayuwa domin talaka ya ji daɗi. Wannan dalilin ne ya sanya ce ba dalili a kama kashe kuɗin mai da sauransu, a bari kawai maganan aje Daura a dawo da ina ga mota biyu uku za ta isa. Wannan dalilin ne Allah ya kawo wannan hatsarin har aka samu.
To na ji wasu suna cewa har ma ya samu karaya, ko gaske ne haka ko kuwa ba ku ji wannan?
Gaskiya ba mai girma gwamna bai samu karaya ba hakikan, amma dai daga cikin abokan tafiyarsa akwai wanda ya samu karaya. Bayan waɗanda suke waccan mota su ma sun samu raunuka munana, amma dai shi mai girma gwamna hakika yana cikin ƙoshin lafiya kuma yana murmura bisa ga irin ya ɗan jikatar da ya sha Allah. Duba da ma hakikan mutane ma sun ga irin bidiyon da yana godiya da kuma kwantar ma al'umma da hankali bisa abubuwan da ya faru, kuma ya godiya bisa yadda ake ta nuna alhini da addu'o'i.
Hakika. Na ji kamar ko da gaske ne cewa an ma ɗauki nauyin maganin su waɗancan matafiya 'yan kasuwa waɗanda kusan kamar su suka haddasa ma haɗarin.
To ai ka san shi ita gwamnati ta yanzu wanda ke ci, gwamnati ce wadda ke diba alko da yaushe menene talaka ke so. Hakikan an ɗauki nauyin irin magungunan su da duk ɗawainiyar su har Allah ya sa su samu lafiya. Duba da ba a diba irin abubuwan da suka yi kwasan ba. Idan wata gwamnatin ce ma ba za a saurare su ba, za a iya ɗauka su a kai su wani wuri kuma da, amma wannan ba ta sanya an ɗauke su ba an kai su asibiti har ma
Yanzu ta lafiyar su ma ake.
Ta lafiyar su ma ake, ba ta a'a sun zo sun yi kawo azan da mai girma gona ba har suna so su kawo wani abu. Amma duk wannan ba a diba ba. Abin da aka diba cewa su ma mutane ne, su ma ana neman su samu lahiya, har aka ma ɗauki nauyin wannan ɗin su domin su samu lahiya.
To Allah ya tsare mu baki ɗaya, ba ma shi gwamnan ba, daga wannan irin tsautsayi. To mu kalli ita wannan jana'iza ko kuma mutuwar ma shi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wanda ake cewa Buhari na talaka, duk da an zaci farin jininsa ya sauka ƙwarai da gaske, amma a wannan mutuwa an ga kuma yadda aka yi cikar kwari, mutane sun fito an yi ta nuna alhini. Ku dama kun zaci haka?
Eh to ai duk wanda ya san Buhari kuma ya san wane ne Buhari, ai an san cewa har yanzu fa Buhari farin jinin shi da ta gomashin shi al'umma yana nan. Wato Malam Umar, abinda za ka fahimta game da marigayi Muhammadu Buhari, shi fa al'amarin shi daga Allah ne.
Daga Allah ne.
Farin jinin shi daga Allah ne, ƙaunar shi ga al'umma daga Allah ne. Kuma dama a rayuwa duk da za a zo a ce al'umma na ƙaunar ka, ko kai wahe an samu da ba su san ka. Da haka mu ma ba diba wa'ancan masu cewa Buhari kaza ko Buhari kaza, mutane suna son Buhari har yanzu. Mutum ne wanda Allah ya sa ya zo ya rayu cikin al'umma da farin jinin shi kuma ya tafi da abin shi. Sai dai mu bi shi da addu'a, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya makwancinsa.
Da me kake ganin za a riƙa tuna shi, musamman kafin mu dawo kan ma rawar da ko wanda zai ma iya maye gurbinsa a arewa, da me za a iya tuna shi musamman a Katsina kun rasa, ko da yake ya sauka kafin wato mutuwar, ko mu ce bayan ya sauka ne, amma kun rasa kuma Malam Umaru shi kuma da yake kan mulki, Katsina ta rasa za a ce zaratan shugabanni har guda biyu.
To wannan abu ne wanda koyaushe mutanen Katsina suna alhinin wannan rashi. Babban abin da za mu riƙa tuna shi mai girma tsohon shugaban kasa, Allah ji kanshi, Muhammadu Buhari, shine mutum ne na mutane. Duk da za a ce Muhammadu Buhari, za a ce Buhari na talaka, Buhari na talaka. Kuma har gobe har Allah ya mai cikawa haka ake gani, haka ne kuma. To wannan abu ne wani mai mahimmanci guda ɗaya wanda duk da aka faɗi Muhammadu Buhari za ka ji an tuna Buhari na talakawa, kuma mutum ne wanda yake da ƙoƙarin ya ga yayi yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda yake gani yake ƙoƙari ya ga yana so talaka a ci ya ji daɗi.
To amma dai a lokacin mulkin sa ya yi bakin iya ƙoƙarin shi ganin cewa talakan Najeriya samu sauƙi, bakin ya abin da ya yi. Sai bayan ya tafi, al'umma suka gane cewa ashe Buhari ya ciccije, ya daddage, ya yi bakin abin da iya yi. Abubuwa suna da yawa da za a riƙa shi mai tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, Allah ji kansa, suna nan da yawa. In ka fara lissaho su, suna da yawa. Sai dai mai mashi addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya
Amin, amin. Ya kake ji idan ka ji wasu na cewa su ba su yafe ba, ba za ma su yafe ba?
To, a maganan wasu ba su yahe ba ko ba za su yahe ba, Malam Umar, wannan abu ne na dan adam, ko in ce na dan Najeriya, domin dan adam da ya ajizi ne. Kuma idan yau aka ce ba yahiya, dukkanmu ina gaba wanda zai ma samu rahama, domin kowa yana sabawa, muna saba mahalicinmu, muna saba ma abokan halittanmu, kuma hakikan muna buƙatar yahiya daga junanmu da kuma mahalicinmu. Da haka magana wai mutum ya koma gehe ce shi ba zai yahe ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, to sai in ga gaskiya kawai dai wani tunani ne ko kuma wani ra'ayi ne nashi na ganin cewa ba shi ba ne ba. Amma magana a ce ba a yahe ba, ai wannan shi dama Allah shi ne zai hukunci a tsakanin al'umma. Da haka magana wai mutane su riƙa kirarin cewa su ba su yahe ba ko ba za su yahe ba, ni sai in ga ba abu ne wanda ya kamata musulmi ma ya buɗe baki ya ce haka, domin an ce ka so ma dan uwanka abin da kake so. Da in ko za ka buɗe baki ka ce baka yahe ma dan uwanka musulmi ba, kuma wanda ma Allah sa ya mutu, to kaga wani abu ne wannan wanda za mu ce kusan abin ki ne, Malam Umar, gaskiya.
Haka ne. Mu kalli ƙoƙari da shugaba Tinubu ya yi tun daga sadda ya ji wannan labari na mutuwar shi marigayi Janar Muhammadu Buhari har zuwa bankwanar da ya masa a kabari. Wasu sun yi mamaki, ko in ce yawa yawan 'yan Najeriya ba a zaci cewa zai yi haka ba. A ce an yi maka state burial, ba shugaban kasa ba, tsohon shugaban kasa, wanda ma wasu suke ganin kamar shi Buharin kansa ma bai so zuwan Tinubun a kan madafun iko ba, amma ya yi masa duk abin da ya kamata a yi wa gawa don a girmama ta.
To ai idan ka dibi shi mai girma shugaban kasa sabo na yanzu, wato Bola Mai Tinubu, kusan in ce ni ban yi mamaki ba, kuma dama irin halaye da kuma al'amura da kuma tahiyar da harkoki Al'umma, dama hakikan mun zaci cewa zai yi haka.
Dama kun zaci zai yi haka.
In ka diba yadda suke da shugaba Muhammadu Buhari, Allah ji kansa, suna da fahimta sosai ƙwarai da aniya wadda baka tsammani, domin ban tsammani akwai wani abu da ya taba hirgita ko ya kada shi shugaban kasa Bola Tinubu irin mutuwar shi Malam Muhammadu Buhari. Haka wannan irin karramawa da mutuntawa da shi shugaban kasa Bola Tinubu ya yi ma Buhari da familin shi da mamu gaba da 'yan jihar Katsina, wallahi ba wani abu ba ne sabo, kuma dama mun tsammani, kuma dama mun san cewa shi shugaban kasa mutum ne wanda in ya sa abu a ran shi, ko bai faɗa ba zai yi, kuma dama zai iya yi, domin hakikan ba dai kamar mu mutanen jihar Katsina. In baka mance ba, ba a daɗe ba ai shi shugaban ƙasa ya zo jihar Katsina, ba wata jiha ba, tun da ya hau mulki bai taɓa zuwa wata jiha ba ya je ya kwana, har ya kwana 2, sai jihar Katsina ya fara da ita. To kuma ba don wani abu ba ne, don irin son da yake maka da kuma irin mutunta Buhari da yake yi da kuma irin alaka take tsakanin su. Don haka irin abubuwan da shi mai girma shugaban kasa ya yi mana, ko in ce mashi iyalin Muhammadu Buhari don ya yi mana ma zan ce, abu ne wanda gaskiya kamata mu diba shi, kuma muna godiya ƙwarai da aniya, kuma muna ƙara tabbatar mashi da goyon bayan mu 100% a ko'ina, tun daga sama har ƙasa, da izinin Allah mu muna tare da shi, har tun da ya nuna yana tare da babanmu, kakanmu, kuma mu ma muna tare da shi a koyaushe da izinin Allah.
Buhari ya zo ya tafi, ya shugabanci Najeriya na kusan shekaru 10, shekaru kusan 2, wato watanni 20 kenan a mulkin soja, ya sake dawowa farar hula ya shekara 8. Hasali ma in banda tsohon shugaban kasa Janar Olusegun Obasanjo, to ba wanda ya kai Buhari daɗewa akan a mulkin Najeriya in aka ɗauko a wato tarihi tun daga samun 'yancin kai zuwa yau. To ana ganin wata katanga ce da ta faɗi Mai wuyar cikewa, amma wasu duk da haka suna ganin akwai waɗanda za su iya sa irin takalmansa. Kun fara kallon akwai a siyasar Najeriya, ko mu ce ta Arewa, wanda ya ɗauki hanyar kama sanya waɗannan takalma na Janar Buhari?
To, maganan mutum wanda za a ce yau ya zo ya yi kama da irin halaye ko ɗabi'u ko kamanceceniya ko irin yadda soyayya take tsakanin shi shugaba Buhari da talaka, a yanzu dai ba mu da wani mutum wanda za mu ce yau gashi ya kama hanya, ma'ana maye gurbin shi tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari.
da talaka,
Idan ka lissafa waɗanda gare mu a arewan gaba ɗayansu, irin farin jininsu da irin shiga al'ummarsu da irin abubuwan da suke yi ko irin yadda suke tare da al'umma, za a ga cewa a gaskiya samun mutum wanda zai tsaya ya zama yana da farin jini irin na shugaba Muhammadu Buhari da kuma irin yadda yake da al'umma.
Akwai irin su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
To, abu ne wanda ke da wahala. Muna da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wanda hakikan yana da farin jini, especially a jihar Kano da kuma makwabta. Makwabtan ma ba za mu iya cewa duka makwabta ba.
Idan musamman dai Jigawa da Kaduna.
Musamman Jigawa da Wani yanki na Kaduna, za a ga cewa shi ma yana da magoya bayan shi da kuma ɗaiɗaiku a wasu jihohi.
Kaduna.
To, idan ma akwai wani mutum wanda za mu ce zai iya biyo baya, ba wai ya maye gurbin Buhari ba, ya biyo bayan shi, in aka ce ɗaya za a iya cewa biyu ne shi in aka lissafa, in an rasa wanda za a ce, to za mu iya mentioning din, misali za mu iya faɗin cewa shi tsohon gwamnan Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso zai iya zama wanda za mu ce zai iya biyo bayan.
To, masu ambatan kamar Atiku Abubakar fa, ko tsarin su da ko salon ba iri ɗaya ba ne?
Eh, idan ka dibi tsari irin na tahiyar da al'amura, Atiku Abubakar mutum ne wanda ai ya taɓa zuwa number one na ƙasa, ma'ana number two, ya zama mataimakin shugaban ƙasa har na shekara 8, kuma ya yi takara shugaban ƙasa kusan in ce sau huɗu, wanda Allah dai bai sa ya samu nasara ba. Amma dai ba za ka haɗa popularity ba ko farin jini da yake da shi da irin na shugaba Muhammadu Buhari ba kwata-kwata.
Kuma shi ba a san shi da talaka ba ma.
Shi Atiku ba mutum ba ne wanda ma za a san shi da talaka ko a ce ga shi yau kurin shi a taimaki talaka da sauransu. Ba wai ina so in ce Atiku Abubakar ba mutum ba ne wanda bai san talaka. Muna faɗin irin halaye ne na shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi kan shi Alhaji Atiku Abubakar, wanda ai shi ma ya yi mataimakin shugaban ƙasa har na shekara 8. Yawa, mu duk muga irin halayen shi da irin tafiyar da al'amura nashi na tsakanin shi da al'umma, wanda mun kaga mun san da shi, ba mu kuma faɗi sunan shi ba, sai ake mentioning din Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, saboda Kwankwason da ya lokacin da ya mulkin sa mun ga irin abubuwan da ya ma 'ya'yan talakawa, wanda shi kusan mu ce ma shi ya ma taimaki talakan ma physically, ba soyayya bace kadai. Shi ya yi matalakawan kuma sun gani, kuma wannan shine dalilin da ya sanya yau in ya daga komi ya daga, in tunki ya daga ya ce wannan ita ce Kano, za a zaɓe ta. Kuma duk wanda ya ce Rabiu Musa Kwankwaso ya ce a zaɓa a Kano, za a ga an zaɓe shi. Wannan za mu iya cewa in ma akwai wanda ya kama hanyar biyo bayan farin jinin mai shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya kanshi, to shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a mu dai arewan Najeriya.
Mu kalli waɗannan ƙuri'u miliyan 12 da Janar Buhari ko marigayi Janar Buhari yake ta tafiya da su tun daga 2003 har zuwa 2019, wato zabensa na ƙarshe, yana tafi da wannan ƙuri'a miliyan 12, miliyan 12 daga arewa. A yanzu da wannan katanga ta faɗi, me makomar APC kake gani a jam'iyyar ku a arewacin Najeriya a irin wannan lokaci ma da tsadar rayuwa kusan kowa ke ji a jikinsa?
To, a hakikan rashin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari babban rashi ne, kuma kamar yadda ka faɗa, katanga ce ta faɗi wadda a sake gina ta wani abu ne wanda zai daɗe. Kamar yadda na ji wani ya ce kafin a ƙara wani mutum kamar Muhammadu Buhari sai an shekara 100.
100 ma.
Wannan abu ne mai wahala. To amma dai idan muka dibi suwaye a cikin a jagorancin jami'ar APC, kuma waye gaba ɗaya jagaban, wato shi kan shi Bola Ahmed Tinubu, ba za mu iya cewa jam'iyyar APC tana cikin magagi ba. Yawa, don a hakikan an yi rashi, kuma mutum ne wanda yake da haɗa kan al'umma, mutum.
Ne wanda al'umma take sauraren shi kuma ake tsoron shi, ake son ma ya ce abi, wanda daga an ce ba shi kaga sai kaga an shiga wani hali. To ina da tabbacin cewa da izinin Allah, bisa irin jagoranci da muke gani yanzu na shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ita kanta jam'iyyar APC din, duba da in ka kula jam'iyyar APC yanzu a har kullum mutane tahowa suke suna shigarta, kowa so yake a ci yau shi ya shiga jam'iyyar APC. To da ba za mu samu wani naƙasu ba.
Kana jin gwamnonin APC za su iya taɓuka rawa su tsaya a arewa har a yaƙin neman zaɓen da talaka zai gamsu har ku samu ƙuri'un da kuke fata a
Insha Allahu, ba wai gwamnonin APC kaɗai ba, jigajigan APC da kuma membobi da 'ya'yan APC wanda suke a arewacin Najeriya, duk wanda yake dan arewa ne wanda ya san ciwon arewa, insha Allah na yi imani zai tsaya kuma zai tsaya tsayin daka domin ganin cewa jami'ar APC da Bola Ahmed Tinubu da sauran membobi waɗanda suke a wannan jam'iyya sun samu nasara a wannan zaɓe da muke tunkara nan da shekara 2, insha Allah.
To bari in maka tuni, na san za wataƙila maganar mu ta gaba can in mun dawo hutu rabin lokaci za ta shafa, amma bari mu yi shimfiɗa. Ga wata jam'iyya nan ta haɗaka wacce bisa ga dukkan alamu babbar barazana ce ga wannan jam'iyya taku ta APC mai mulki, wanda ake gani har da shi madugun adawa ma dukan na Najeriya din, shi Atiku Abubakar da su Peter Obi, wanda sun ba da wahala ƙwarai da gaske a zaɓen 2023 da ya gabata. Ga kuma manyan-manyan 'yan siyasa irin su Malam Nasiru El-Rufa'i da su David Mark, tsohon shugaban majalisar dattawa, su Saraki, ga sunan dai da yawa, su Abubakar Malami, su Tambuwal, duka a cikin wannan haɗaka. Anya kuwa wannan hasashe naku kuwa bai fara shan abin nan batun yanzu?
A Malam Umar, idan ka dibi wannan abin da ake ce ma suka kira wai sabuwar tahiya ko coalition, mu ba zai ba mu tsoro ba, domin ai wa'ancan da suka koma ge suka ce su sun yi sabuwar tahiya, mafi yawa yawan su 'yan APC ne.
Da PDP ba?
Akwai APC ne da NPDP suka haɗa kansu kuma suka ce su sun zame daga cikin ita jam'iyya APC, sun koma gehe za su yi wata ADC. Kuma lokacin da aka yi APC da su aka fara yin APC din, suka koma gehe suka ce ya Allah wani abu da aka zo bai masu ba ko bai masu daɗi ba, suka koma gehe ba su yadda ba. Yanzu kuma akwai waɗanda mafi yawancinsu da su aka yi gwamnatin nan, wanda kuma suka fita bayan ta ƙare ta shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, bayan an gama kuma suka koma gehe suka ce su allankatakar su ba su yadda ba, jam'iyya za su zo da ita domin su ƙara yin haɗaka kamar yadda aka yi haɗaka jam'iyyar APC aka samu nasara lokacin Muhammadu Buhari. To su sani fa, lokacin da aka ce aka zo aka yi haɗaka aka samu nasara, a lokacin shugaba Muhammadu Buhari ne shi ne yake takara, shi ya takara har aka samu wannan nasara. Yanzu ba zanen kuma ba su da irin shi. Da haka ni ina ganin cewa maganan coalition ɗin nan, wai an zo a haɗu a zo a ja da ita jam'iyya mai mulki, wato jam'iyyar APC, abu ne wanda zai ba wannan ADC ciwon kai ƙwarai da aniya. Amma dai ita adawa ba a rena ta.
Yawa yawa yawa.
Kuma idan ka dibi suwaye a cikin jam'iyyai, akwai tsahin 'yan siyasa waɗanda suka san yau da gobe. To amma duk wannan ba shi ba ne ba. Abin da ya kamata ita jam'iyyar APC tamu kenan ta yi duk abin da za ta yi ta ga cewa an daɗaɗa ma 'yan Najeriya, domin idan lokaci ya yi ba dalili ɗan Najeriya tsaya ɓata lokaci cewa a akwai ta jam'iyyar haɗaka. Idan jam'iyyar haɗaka ce, ita ma APC ta haɗaka ce, ita ce ma babba haɗaka wadda kuma aka zo aka yi haɗaka aka samu nasara. Da haka in dai haɗin kan ne, maimakon a ce an tsaya an ƙara wani haɗin kan, ai ba dalili da wani da ni sai in ga da sabon gini kwan mayaɓe.
To bari mu ɗan numfasa mu je hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda yake shine shugaban wannan majalisar nan ta Supervisory Councilors na jihar Katsina, kuma shugaban ƙungiyar matasa 'yan kasuwa na arewacin Najeriya masu goyon bayan Tinubu a 2027 da ke tafe, sannan kuma ɗan Galadiman Bebejin Katsina. Muke duba wannan maudu'i na mutuwar Buhari da kuma makomar jam'iyyar APC din a Najeriya. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. Dakacin mu.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan mutuwa da kuma makomar jam'iyyar, mutuwar shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma makomar ita jam'iyyar APC a 2027. Muna kuma tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa wanda yake kuma ɗan kasuwa a lokaci guda, Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau. To a Honorable, barkanmu da dawowa.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa wannan.
To bari mu tsunduma a wannan fage na wannan sabuwar ƙungiya. Na gama wata riga da ka zo da shi, ina ga wannan riga ita ce kamar irin ta farko da ka shigo wannan shiri da ita. A wannan ƙungiya da kake shugabanta ta matasan 'yan kasuwa na arewacin Najeriya magoya bayan Tinubu, yaushe kuka kafa ta, ko kuma menene manufofin kafa ta? Duk da dai goyon bayan Tinubu ne, amma a daidai wannan lokaci me yasa kuka yi wannan tunani?
To alhamdulillah, na ji daɗi da kai mani wannan tambaya. Akwai dalilai da yawa wanda ya sanya mu 'yan kasuwa da muke arewa, a arewacin Najeriya, wato jiha 19, kuma matasa wanda muke ganin cewa muna da abin da za mu iya yi a siyasar Najeriya, ba wai siyasa ta jihohinmu ba kaɗai ko kuma ƙananan hukumominmu. A nan federal ma muna da abin da za mu iya offer, ma'ana za mu iya badawa. Saboda idan ka dibi ita kanta siyasai, waɗanda suke iya ba da, suke da mahimmanci su iya ba da gudunmuwa ne wanda suke ɗauka abin hannunsu su ba da. Kuma ɗan kasuwa, kahin ma'aikacin gwamnati ɗauki wani abu ya ba da, ɗan kasuwa ya ba da.
Haka ne.
To wannan dalilin ne ya sanya kuma ga cewa ita wannan gwamnati fa ya kamata da wani hanya za mu zo mu taimake ta, me ya kamata mu yi domin mu taimaki wannan gwamnati ta APC a matsayinmu na 'yan arewa kuma na 'yan APC, wanda kuma muke ganin cewa muna so 2027 ɗin da ke tunkaran mu, in aka zo zaɓe mu ci zaɓen mu cikin salin alin ba tare da an sha wahala ba ko an kai ruwa rana, kuma mu ci shi daga sama har ƙasa.
To amma watakila da yake ku 'yan kasuwa ne, ba kwa jin abin da talaka ke ji a yanzu. Kun shirya wa wannan yaƙin neman zaɓen na kare Tinubu da dawowarsa a karo na biyu?
Ai a ce ɗan kasuwa bai jin abin da talaka ke ji, ai Malam Umar, ba wannan ba.
Bata taso.
Ba yau ba wani abu ne. Dole ɗan kasuwa shi ma ke jin abu na talaka ke ji, domin ka san mu ne muke da kusa da talakawa, mu ne kullum talaka suke shigowa sosai kaya a hannunmu, mu ne muke sanin cewa talaka suna da kuɗi ko ba su da kuɗi, mu muka san cewa talaka na jin daɗi ko ba su jin daɗi, kuma mu muka san cewa talaka ga wanda yake so. Tunda duk sada za su zo muna maganganu da su, muna samun labari kuma muna jin irin menene cikin zukatansu. Wannan dalilin ya sanya har muka ce kai, tunda haka ne, mu ma muna da irin abubuwan da gudunmuwa babba da za mu ba da. Na farko, a matsayin mu na 'yan kasuwa, muna iya ɗaukar lokacin mu ba da, muna iya ba da dukiyoyinmu, muna iya ba da irin experience, ma'ana irin iliminmu ko kuma wani abu da muke da shi, ko kuma time ɗinmu, lokacinmu, mu taimaki jam'iyyar nan kuma da ita kanta siyasa mu ga ta ɗore. Wannan dalilin ne ya sanya muka ce.
To shi siyasan nan kayan duniya ce. An saka muku ne a zaɓen da ya gabata ko wanda ma muke ciki yanzu har kuka ga bari ku sake wani yunkuri don sake dawo da shi Asiwaju?
Eh, idan ka dibi ita gwamnatin kanta yanzu, yau shekara 2 gare mu da Wata ɗaya ko in ce wata 2 muka fara. Akwai abubuwa da yawa wanda za mu ce shi mai girma shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu Jagaban, ya yi, wanda kuma hakikan 'yan arewa ya yi bakin ƙoƙari ya yi masu, wanda mu muna godiya. To amma ba wai an saka mana ba ne ba. Dole dama dai sai ka hito ka ba da gudunmuwa tukun dan za ka yi tsammanin wani abu shi ma ya hito haka samu wani abu.
Amma kun bayar a zaɓen da
Kwarai, an ba da gudunmuwa kuma an samu abin da aka samu, kuma gwamnati bata kare ba, rabi aka yi yanzu, aka yi rabi, wata shekara 2 da wata 2 muka yi. Kuma bisa irin kamun ludan ita wannan gwamnatin, muna gani yadda take gudanar da tafiyar da al'amuranta, hakikan ba a aje 'yan arewa gefe ba. Ko kwanan nan ba a yi sati 2 ba, in ka dibi wasu naɗe-naɗe da aka yi, kusan in ce cikin mutum takwas, mutum bakwai da 'yan arewa ne aka naɗa. To da a ce Tinubu na da shi mai girma shugaban ƙasa yana da wani ƙaiƙai a zuciyar shi, ba 'yan arewa ba ne, bai sa 'yan arewa ba, zai ɗauko 'yan arewa bai ba su mukamai har guda takwas, wanda a cikinsu idan ban manta ba hada tsohon dan tsohon shugaban ƙasa Janar Babangida, wanda aka ba shi ɓangaren ma'aikatan gona.
Bankin manoma,
bankin manoma. To da haka hakikan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Jagaban, wato har yanzu arewa tana cikin zuciyar shi, kuma yana son a ce shi dai yana damawa da arewa, domin duk abin da zai fara za ga cewa ya fara shi daga arewa ne, saboda ya san irin gudunmuwa da arewa suka bashi, kuma shi kan shi ba zai iya bacci ba idan bai duk hududo shi ba da mutanen arewa ba. Wannan dalilin da ya sanya muka ga cewa mu ma matsayin mu na matasa 'yan kasuwa ya kamata mu ma mu yi hoɓɓasa, mu tashi mu taimaka ma ita wannan gwamnatin, domin 'yan kasuwa suna da abubuwa da yawa da za su yi, kuma kasuwanci shine ƙashin bayan economy, ko in ce tattalin arziki na kowace ƙasa. Especially in ka dibi arewa, za ga cewa ballan Najeriya dai ba mu dogara da aikin gwamnati. In aka ce an dogara da aikin gwamnati, to abu ne mai wahala. To muna so mai amfani da wannan damai mu taimaka ma ita gwamnati domin ta ɗore, bayan nan kuma nuna ma gwamnati da kuma talakawa da kuma mutanen Najeriya matsakaita ƙarfi cewa a gwamnati ba abin dogara ba ce ba. Misali, dole sai ka yi aiki. Ɗan kasuwa na iya yin abin da yake so kuma gwamnati ta tafi da shi. Kuma gwamnatin muna ganin ga 'yan kasuwanni nan manya wanda gwamnatin dole sai da su ake yi. Haka wannan ne ya sanya muka ce bari mu kirkiri wannan ƙungiya domin mu taimaka ma gwamnati. Na farko mu taimaki gwamnati, kuma mu nuna mu cewa gwamnati mu 'yan kasuwa muna tare da ita. Bayan nan abokan mu 'yan kasuwa, a wannan ne za mu samu damar da za mu gaya ma gwamnati matsalar mu, kuma ta zo ta shahe mana hawaye mu, domin mun san cewa tun daga shi mai girma shugaban kasa Bola Mai Tinubu da har zuwa ƙasa, mutane ne wanda suke sauraron al'umma. Kuma duk sanda muka zo da koken mu, a mu matasa za su zo su diba mu. Muna so mu fahimtar da matasan mu na Najeriya, ba wai in ka yi karatu zaka je ka lari cewa sai ka yi aikin gwamnati ba. A'a, kasuwanci shine ya kamata.
Gwamnati ba ta iya ba wa kowa aiki.
Gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba, ƙwarai da aniya. Don haka kasuwanci ko gwamnati in ta zo za ta iya tallafawa. Yau ta zo ta ɗauki a hido da wani tsari na ba wa matasa aikin yi ta hanyar kasuwanci ko rance ko kuma kyauta dai su je su yi kasuwanci. Haffe har ya fi sauƙi a kan ka ce ka tsaya gwamnati ta zo ta neme ka ta baka aiki. In ta baka aiki, ba abin da riƙa baka albashi wani abu ne, amma in aka kawo wani abu aka baka domin kai kasuwanci, kai kanka zaka ga yahi maka akan a baka aikin da zai je bai ishe ka.
To tunda kuna magana arewacin Najeriya ne baki ɗaya, ya nuna cewa wannan ƙungiya ta game dukkanin jihohi nan 19 na arewa, ko akwai inda ba ku karasa ba tukun?
A ƙwarai kuwa, wannan ƙungiya ta haɗe duka jihohin nan guda 19 na arewa har da Abuja.
Har da Abuja.
Kowace jiha muna da coordinator, kuma muna da membobinmu waɗanda suke shugabanni na jihar. Kuma Malam Umar, inda zaka gane wannan ƙungiya da gaske muke, kuma ba wai ƙungiya bace ba wanda za a ce kawai a'a matasan, ba wai matasa ba ne wanda ba san, matasa ne wanda suke da ilimi, ba wai yan kasuwa kawai wanda a'a, matasa ne masu ilimi wanda suka san menene kuma suke cikin siyasai. Akwai ma daga cikin wanda suka riƙe mukamai na siyasai, wanda kuma wasu ma suna riƙe da mukaman, wanda kuma su ne
Akwai zababbu kuma wanda dama sun taba ma shiga zaɓe sun
Akwai zababbu, akwai kuma wanda aka naɗa su, akwai kuma wanda ba su da mukaman, kuma duka 'yan kasuwa ne, kuma dukansu sun yi shirin domin su taimaki wannan gwamnatin, su nuna ma gwamnati cewa suna tare da ita, kuma su faɗakar wa 'yan Najeriya, especially matasa, cewa Tafiya da gwamnati shine mafi a'ala, amma ba kuma a dogara da ita ba cewa dole abin da a ta kawo na abin ga a tafiya ita a taimake ta a lokacin, ita kuma ita ma ta waiwayo ta diba matasa ta taimake su, ba dole he da aiki ba, ta taimaka ta buɗe abubuwa da kamfanona da kuma ba da kasuwanci. Wannan shine zai ƙara haɓaka tattalin arzikin muhamma da zaman lahiyar ƙasar kan shi, especially mu arewacin Najeriya, mu da muke da matsala.
Na duk da ka sha gudanar da irin waɗannan ƙungiyoyi a baya, mun ga irin ƙungiyar da ka taɓa kafawa ta zuwan Dikko a 2023 da makamantansu, amma za mu so jin ko masu kallon mu za su jin ya aka yi ka samu nasarar zama shugaban ita wannan ƙungiya ta matasan 'yan kasuwan Arewa.
To, alhamdulillah, lokacin da muke zama muna da wata ƙungiya ta kasuwa ta daidaita farashi wadda ake da muna da forum tare. To a lokacin ana dan zama ana maganganu cewa to ga siyasa nan, ya kamata fa mu ma 'yan kasuwa mu shiga siyasan nan domin mu ma a dama da mu, domin muna da abubuwa da yawa wanda za mu iya badawa a ɓangaren siyasa. Wannan dalilin ne ya sanya muka dan tattaba duk waɗansu abokan kasuwancinmu. Mun ɗau kusan lokaci wata 2, 3 muna irin wannan, yau mu taɓa nan, mu taɓa nan, za a kira mutum 10 ko mutum 20, sai a zo a yi zama ko kuma a yi online meeting wanda za a ga cewa ya kamata a yi, ya kamata a yi. To har aka samu matsayar cewa babban abin da ya kamata mu yi shine mu zo mu haɗa kai, mu haɗa ƙungiya wadda za ta tsaya kan domin ta tallafa wa ita wannan gwamnati ta ganin ta taya ta kamfe na 2027, ta goyi bayan shi shugaban ƙasa mai ci, diba da wasu abubuwa wanda muke ganin cewa za a iya amfana kuma za mu iya taimakawa, ba wai shi kan shugaban ƙasan ba. Idan kana cin gwamnati ne za ka taimaki al'umma, za ka zo ka ce a taimaka kuma a taimaki al'umma. Wannan dalilin ne ya sanya ita wannan matasan muka yi zama kuma muka ga cewa ya dace, bisa ga cewa wai na zama shugaba ko in ce ba wai ba, su ne suka ga cewa to diba da to lokacin da muka fara wannan tuntuɓai wanda mun sha tashi mu je wannan jiha, mu je wannan jiha, ne na je wurare da yawa domin in ga cewa a'a, a zo a yi wannan hidimai tana da alkhairi a cikinta. Wannan dalilin suka ce to ai in haka ne, wane kai ka yi haƙuri ka zo ka fara jagoranta wannan hidimai, domin kaman kai zane za ka iya tashi ka je can wurin, ka je can wurin, ka je can kuma abu ne wanda yake da buƙatar lokaci kuma ke buƙatar da sacrifice, ma'ana da sadaukarwa. To wannan dalilin ne ya sanya aka ce ni in zo in jagoranci wannan hidimai domin mu ga me zai yiwu kuma me zai za mu iya yi. Kuma da izinin Allah ina tabbatar maka duk wani shirye-shirye da muke sun yi nisa, da kuma wani tsare-tsarenmu na yadda za mu taimaka ma gwamnati da sauransu mun yi nisa. Kuma da izinin Allah wannan ƙungiya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, tun daga a nan Abuja har zuwa runhar zaɓe za mu samu wakilai wanda za su mana aiki lokacin zaɓe, kuma da izinin Allah za a samu nasara.
To yanzu zan so sanin irin manufofin da kuka sanya a gaba na tunkarar hada gwamnoni ne za ku shigo da su cikin tafiyar na APC, ko jam'iyyar APC ce ta ƙasa za ta sa wa wannan ƙungiya albarka, ko shi Asiwajun ma kuke son kafin yaƙin neman zaɓe ku zauna da shi saboda a riƙa kawo kuɗin da za a tafiyar da wannan aiki?
Na farko idan ka diba, mu 'yan kasuwa ne muka ce za mu haɗa ƙungiya domin taimakon ita gwamnati da kuma ganin cewa an kafa gwamnati da mu ma mu zo da ƙudurinmu a zo a taimaki al'umma da matasa domin kasuwanci da kuma ci gaban ƙasa. A hakikan muna da kuɗinmu da muka haɗa tun da muka fara struggle ɗinmu, muka fara faɗi tashinmu da
kuka yi asusu.
Da kuɗinmu muke yi. In aka ce za a je wuri kaza, mota nawa za a ɗauka, za a ɗauka, za mu biya mu sa mai mu je, kuma mu kama hotel mu je mu dawo da kuɗinmu. Wannan abun ba shi ɗau ba men wai mun zo ba ne domin mu anshi kuɗin wani. A mu mun zo ne da ƙudurin mu taimaka wa jam'iyyar APC da shi kan shugaban ƙasa, kai har ma da gwamnoni, kowane gwamnonin nan shatar da muke da su a jihohinmu. Da izinin Allah kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun haɗa kai da su, kuma Yi aiki tare da su kuma mun taimake su, tun daga shi kan shi mai girma shugaban kasa zuwa gwamnoni da sanatocinmu da 'yan majalisunmu. Ba wani wanda za mu ware mu ce a ba mu tare da wannan, sai dai wanda ya ce ba zai yi da mu ba. Amma in dai kai dan jami'ar APC ne, da izinin Allah za mu yi ƙoƙari ga mun ce a zo a yi ka, kuma mu nuna ma al'umma cewa ga mahimmancin ka, ga kuma irin abubuwan da ya kamata kai, kuma ba za mu baka goyon baya, iya goyon baya, wanda kuma idan aka samu nasara za mu zo mu nuna maka cewa ga abin da al'umma suke so ka yi masu, kuma ka yi dole kuma ka yi, domin lokaci ne idan kuma baka yi ba, muna nan lokaci zai dawo kuma za mu zo mu ga ma al'umma ba ka yi ba. Don haka mu za mu je mu nemo wani, su ma mu zo mu goyi bayan shi jiya domin ya samu nasara.
Amma wannan tafiya dole sai 'yan kasuwa kenan kai?
A mu dai tafiya ce muka fara tamu ta 'yan kasuwa, amma dai tafiya ce ta al'umma wadda ba za mu ce mutane ba za su shigo ciki ba, ko ma'aikatan gwamnati ko jami'an tsaro ko 'yan siyasa su kansu. Muna son mu samu shawari da gare su, domin duk da za mu yi taro kaga za mu nemi wannan taimakon jami'an tsaro, kuma kamar su ma'aikata wanda za ka ga cewa ta sa'a muna iya neman shawarar su, tunda muna da irin lauyoyi haka. Kuma su kansu 'yan siyasa akwai inda za ka ga cewa hannunmu bai kai ba, sai mun haɗa da 'yan siyasa domin ya kai. Don haka ba za mu ce wai mu 'yan kasuwa ba ne ba kawai muka koma ge muka ce mun ƙungiya ba ma son wani ya shigo. In dai za ka iya taimakawa kuma da kace kai ba za ka shigo ka raba mu ba, ko ka raba kanmu, ko ka nuna mu, ko mu samu wani abin ga, to muna maraba da duk wanda zai zo ya shigo wannan ƙungiyar. Ba wai ma zama memba ba ma, har ma wanda zai kama ma ƙungiyar ta kai gaci, muna maraba. Domin gaskiya kuma muna da goyon baya manyan mutane ƙwarai da aniya a ƙasan nan, wanda mun tuntuɓa mutane manya-manya masu mahimmanci, kuma sun ba mu tabbacin goyon bayansu cewa mu je mu yi, da izinin Allah suna tare da mu, kuma duk wani support, ma'ana goyon baya kuma tallafi za su ba da ganin cewa wannan ƙungiyar aikin ta ya kai inda ake so, ya dira tun daga sama har zuwa runhar zaɓe.
To ya batun mata fa a cikin tafiyar? Ko yanzu kawo yanzu ba mata?
Kamar yadda muke da coordinatoci namu na kowane jiha maza, haka mata ma muna da coordinator mace ta kowace jiha. Domin ai Malam Umar, ba za mu yi ƙasa a gobe, domin idan ka ga in aka tafi runhar zaɓe, in ka hangi layin masu zaɓe, za ka ga mata sun yi yawa. To ina ma tabbatar maka ita wannan ƙungiya yanzu haka tana nan tana shirye-shirye da haɗin gwiwa ita shugaban mata ta ƙungiyar domin a nema mana audience, ma'ana mu samu daman ko da wakilci ne na ita mai girma mata uwar gidan shugaban ƙasa ta albarkaci ƙungiya da izinin Allah. Kuma yanzu haka wannan shirye-shiryen sun yi nisa, domin mun yi magana da shi mai wanda yake ba ta shawara na al'umma, ma'ana mai protocol nata, kuma an ce lokacin da aka samu lokaci, da izinin Allah za a ba da dama ita ta zana da mu ko kuma wakilci domin ƙungiya ta kai mata irin ƙudurorinta.
Ita uwar gidan shugaban ƙasa ɗin gaba?
Ita uwar gidan shugaban ƙasa, ƙungiya tana son ta kai mata ƙudurorinta da kuma muhimman abubuwan da ta sa gaba. Wannan shine babban abun da muka sa gaba. Kuma a ɓangaren maza ma muna nan muna ci gaba da tuntuɓar mutane masu mahimmanci wanda na ce maka sun ba mu goyon baya. Wannan shine ya sa har muka samu ƙwarin gwiwar kafa wannan ƙungiya, domin ba wani ba ƙaramin abu ba ne ka kafa ƙungiya wadda ta haɗa jiha 19, kuma a ce ta an yi ta yi existing, ma'ana ta ci gaba da wakana har kuma ana yin abubuwa wanda za ka ga cewa yau aje can aje can abu ne mai wahala. To amma cikin taimakon Allah da kuma shi goyon baya da muka samu na wa'annan mutane masu muhimmanci, ba wai nan Abuja kaɗai ba, har wasu jihohi, kusan in ce jiha biyar ko shida, akwai inda muka samu goyon bayan mutane manya masu muhimmanci wanda kuma sun yi alkawalin za su kama mana duk inda za a je, ba wa iya jihar tasu ba, duk inda za a je a cikin faɗin ƙasar nan za su goya mana. Wanda daga cikin su ma akwai wanda ya ce mana, don menene ƙungiyar bata zama ta jiha, ta ƙasa gaba ɗaya ba? Muka ce a ai ƙungiyar mun fara ne a matsayin mu na 'yan arewa matasa wanda muka san ciwon arewa. To amma dai mu 'yan arewa ne, mu 'yan Najeriya duka. Lokaci zai nuna za mu iya haɗa ƙungiyar ta zama ta ƙasa gaba ɗaya idan mun ga cewa mun samo wakilan sauran jihohi, mun haɗa su sun zama sun cika ƙasa, to shikenan za mu zama na ƙasa gaba ɗaya. To amma dai yanzu ayyukanmu sun taƙaita iya jihohin nan 19, wanda kuma so muke mu ga cewa ayyukan Mun yi aikan da gwamnati za ta gani san cewa ba wai mun zo neman kuɗi ba ne a hannun jami'an gwamnati ko 'yan siyasa. A'a, mu mun zo ne domin kishin arewa da kishin ƙasarmu da kishin al'ummarmu.
To, da yake lokaci ya fara hararan mu, bari mu kalli daga kafa ƙungiyar zuwa yanzu, wani ƙalubale ne kuka fi fuskanta a daidai wannan lokaci, ko turjiya ko wasu matsalolin daban?
To, ita ƙungiya, babban ƙalubale dama ga ƙungiya za ka ga cewa kamar da ka tambaye ni, alhamdulillah, da yake mu 'yan kasuwa ne, lokaci-lokaci muna haɗa kuɗi domin mu ci gaba da activities na tahiyar da ƙungiya. Amma ba wani babban ƙalubale sai irin wannan kuɗi ko kuma ofisoshinmu da ya kamata a ce muna da ofis a nan Abuja, kuma muna da shi a sauran jihohin. Wannan shine babban kalubalenmu yanzu haka wanda muke so a duk wani mai ruwa da tsaki a jam'iyyar APC wanda yake jin mu ko yake sauraron mu, muna so ya zo sa mana hannu a cikin wannan hidimar tamu na ya Allah dai ko wani support ko goyon baya, domin mu ga mun samu ofishinmu ya tabbata namu ne na ita wannan ƙungiya a nan Abuja da kuma sauran jihohinmu da suke. Wasu jihohin already an fara nuna mana inda za mu yi, to amma dai a je a gyara shine wani abu. To da haka babban kalubalenmu shine kuma na biyu, a ci gaba da yada manuhohi, kuma yada manuhohi da kuma kiraye-kiraye da kuma faɗakar da al'umma shi mai girma shugaban ƙasa, domin mu mun yi wannan ƙungiyar ne domin mai girma shugaban ƙasa, wato Bola Mai Tinubu Jagaban, da kuma sauran membobin jam'iyyar APC tun daga sama har zuwa ƙasa. Da haka wannan babban aiki ne a gare mu, mu nuna ma duniya cewa da mutanen Najeriya cewa da 'yan arewa cewa wannan gwamnati gwamnati ce mai tausan al'umma, wadda kuma muke ganin cewa akwai abubuwa wanda cikin shekara 2 nan za a iya yin su, kuma da izinin Allah za su yi. Kuma idan dama ta ƙara samu suka ba da dama a shekara 4 masu zuwa, Allah kaɗai sun iya irin abubuwan da za a yi na alkhairi. Amma dai wannan abun shine muka dukufa yanzu, kuma muna da izinin Allah da muna da hope, muna da tabbacin cewa kamin ma shekara 2 nan ta ƙare, in Allah da aikinmu ma zai sauƙaƙa, domin shugaban ƙasa yana da ƙudurori na alkhairi masu kyau sosai a gaba, kuma wanda ba da jimawa ba za ka ga an fara aiwatar da su, wanda za su rage mana ayyukanmu na kamfen insha Allah.
To, tambaya ɗaya ce watakila zan yi maka mai ɗan tsauri kaɗan. A wannan ƙungiya, ko mu ce wannan haɗaka ta ADC, ga ta nan ta fara da zafi, babu mamaki nan gaba a kai hannunsu ya kai ga ƙwace ragamar wannan ƙungiya ta koma ta riƙa yi wa ita ADC ɗin aiki.
To ai Malam Umar, kamar na gaya maka, ita wannan ƙungiya ba wai ta saidawa ba ce ba, kuma ba wai ta taho neman kuɗi ba ne ba. Ƙungiya ce ta 'yan kishin arewa, matasa masu kishin arewa.
Eh, ita ma ADC din ba arewan cikin?
Ko shi shugaban ƙasan yanzu idan ya nemi ya juya ma arewa baya, ƙungiya tana iya ta juya mai baya in dai ba arewan ya nuna ba. Amma di ba da ya nuna yana son arewa ne, yana ta wasu abubuwa ganin cewa kamar da gaske yake na arewa, ya sanya mu ma muka kirkiri wannan. Amma maganan wannan ƙungiya ta tashi ka cokanta koma ta sai da kanta a ADC, ina tsammanin ba zai taɓa yiwuwa ba, domin gaba ɗayan mu 'ya'yan jam'iyyar APC ne muka shirya wannan ƙungiya, kuma muka yarda cewa za mu yi wannan ƙungiya domin jam'iyyar APC, domin al'umma arewa. To mu daga cikinmu ba wani wake da shinkafa cewa a akwai 'yan ADC ko kuma akwai waɗansu masu tunanin masu tahi ADC. A ba ma tunani, domin ba zai yiwu ba mu zo mu yi wahala a jam'iyya. In ka kula, duk daga cikin wa'insu irin mu ne wa'inda kamar ni, kaga na jagoranci ƙungiya ta jiha wadda aka yi kamfen har aka samu nasara. Ba dalili kuma yau a ce ga na zo a federal, kuma yau na zo na canza na koma wata jam'iyya, zan fara daga farko. Ba na fatan wannan. Don haka ina tabbatar maka, Malam Umar, wannan ƙungiyar ba za ta yadda ba wata jam'iyya ta zo ta hijacking ɗin ta ɗauke ta. Ko da ita jam'iyya mai mulki ta nuna bata damu da mu ba, to mu muna yi ne domin al'umma mu, kuma domin ganin cewa mutanen arewa sun samu tagomashi.
To, a ƙarshen ƙarshe, kamar masu sauraron mu watakila, tun da ka ce matasa 'yan kasuwa ne na arewacin Najeriya duka, watakila wani yana zaune ne yana kallon mu ya yi sha'awar wannan tafiya amma bai san yadda zai kai ga shiga wannan, yaya ka'idojin Shiga cikin ita wannan ƙungiya take?
To, ita wannan ƙungiya already muna da rijista da constitution namu, ma'ana da kundin tsarin tafiyar da ƙungiya da ka'idojinmu. Kuma a kowane wannan muna da website, ma'ana muna da Facebook wanda muka buɗe Facebook na sunan ƙungiya, da kuma duka social media handle muna da wannan a wannan wurare. In ka shiga da mutum ya searching zai samu. Bayan nan kuma akwai lambobin wayarmu wanda muke sanyawa a ko'ina, domin ni kaina idan mutum yana son shiga ƙungiyar nan, a ko'ina yake a faɗin Najeriya, ba Insha Allahu, ko a wannan gidan talabijin ya zo ya neme ni, zai same ni, kuma da izinin Allah na san cewa za a haɗa ni da shi.
zai ga lambar ka a kan shafin.
Kuma idan ma mutum na da wani ƙarin shawara ko wani ba da shawara ko neman wani abu daga gare mu ga ita wannan ƙungiyar, a shirye take. Tana iya barin Abuja ta je kowane jiha a cikin arewacin Najeriya domin ganin cewa ta yi aikinta na tallafa ma gwamnati da kuma goyon baya da kuma nuna tare da izinin Allah. Da haka wannan ƙungiya a koshe tana maraba da duk wani wanda zai shigo ta, ta matasa 'yan kasuwa. Kuma abin amma dai mutum ya sani cewa ƙungiya ce wadda tana buƙatar haƙuri kuma da jajircewa da sadaukarwa. Da haka a haka muka gahu, a haka kuma muka yi tafiya, da izinin Allah kuma a haka za mu samu nasara.
To, masha Allah, muna godiya da wannan gudunmawa taka, sai dai mu yi muku fatan alkhairi a wannan sabuwar ƙungiya da kuka taso da ita. Da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya. To, masu kallon mu duka duka nan za mu gintse shirin mu kuma tattara inamu inamu. A madadin shi bakon namu kamar yadda ya gabata, wato a ɗan Galadiman Bebejin Katsina, sannan kuma shugaban ita wannan sabuwar ƙungiya ta matasan a 'yan jam'iyyar APC na arewacin Najeriya masu marawa Tinubu baya a 2027, sannan kuma shine shugaban supervisory council na jihar Katsina baki ɗaya a daidai wannan lokaci, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau. A madadin Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Adebayo Emmanuel Adebayo kuma ya sada mu da ku. A madadin Kaftan TV din baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.